An buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin 'yan makarantun sakandare na yankin ƙaramar hukumar Dala, sanda aka fafata tsakanin makarantar firamare ta musamman ta Gwammaja SPS da kuma makarantar firamare ta gwaji ta Gwammaja Model, sanda aka gudanar da shi a makarantar firamare ta Abdulhamid Hassan da ke Ƙofar Ruwa a yankin ƙaramar hukumar ta Dala. Makarantar firamare ta Gwammaja SPS su ne suka zamo zakara a ƙarshen gasar bayan da suka samu nasarar doke Gwammaja Model da ci 3-2. Da yake mika kofi ga ƙungiyoyin guda biyu da suka yi na ɗaya da na biyu, sakataren ilimi na yankin Abubakar Muhammad Kidir ya yaba da ƙwazon dukkanin ɗaliban da suka samu halartar wannan gasar tare da yabawa jami'an da suka gudanar da ita wannan gasar.
Alhamdulillah, wannan rana rana ce ta farin ciki, rana ce ta jin daɗi, kuma rana ce ta alfahari. Kuma abin da nake daɗa faɗa, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu wannan dama muka zo muke ga wannan wasanni na yara da irin ƙwazonsu da kuma malamansu da suke ƙoƙarin su ga cewa sun ɗora su akan wannan gwadabe mai albarka. Alhamdulillah, muna alfahari da malaman wannan makaranta da shi kankin kansa shugaban makaranta da mataimakansa. Duk sanda muka turo abubuwa tsakanin tsarin aiki da tsarin karɓar baƙi in mun yi, wallahi ba ma samun matsala. Don haka a gaskiyar magana ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Sai kuma su kuma wayannan surabi da suke wannan ƙoƙari, to Allah ya musu jagora cikin al'amarin.
Daga nan Kano, Musbahu Bala Tudun Gurasa a labaran Standard Voice Television.